Murtala Shehu Giya da ke ma'aikaci ne na gwamnati, ƙasa su ba dole a shi aikin gwamnati akwai musulmai da ba musulmai ba. Yace shin yanzu ya kamata su yi tsakanin su da waɗanda ba musulmai ba? Shin za su iya musu murna? One. Two, kuma idan sun ba su abinci, za ka iya cin abincin Kirsimeti?
Na'am. Na farko dai, game da cin abincin Kirsimeti. Ƙur'ani ya faɗa mana ƙarara cewa wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum. Ma'ana yankan da ma'abota littafi, ma'ana Yahudu da Nasara suka yi, ya halatta ku ci. Ma'ana in Kirista ya kwantar da rago ya yanka. Wasu malamai suka ce kai ko sunan Yesu ya faɗa, kai ko me ya faɗa inda ya yanka, saboda Ubangijin da ya ce a ci yankan ai ya fi ka sanin abin da suke faɗa wurin yankansu a ci. Sannan kuma Ƙur'ani bai istisna ya ce banda na Kirsimeti ba. Kaga yanzu in mutum ya ce ba zai ci abincin Kirsimeti ba misali, to ya yi togiya. Allah ya ce a ci yankansu, sai mutum ya ce kar a ci na Kirsimeti, to sai a tambaye shi a ina ne Ubangiji ya ce banda na Kirsimeti? Ko kuma Ubangiji da ya ba Annabi Muhammadu Alƙur'ani, Annabi shi ke fassara Alƙur'ani ta hanyar sunna, a ina an samu wani hadisi wanda Annabi ya ce eh, ku ci yankan Ahlul kitabi amma banda wanda suke na ranar Kirsimeti? Babu. Saboda haka a taƙaice cin abincin Kirsimeti abu ne mai kyau sosai sosai. Akan dan me suke Kirsimeti a wurin su? Tunawa da ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam rukuni ne a cikin rukunan imani, domin yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin imani sai ka imani da dukkan manzanni. Ranar 1 ga watan Oktoba, ran da Najeriya ta samu mulkin kai, akan yi yanke-yanke don murnar zagayowar ranar da Najeriya ta samu mulkin kai. To don me ba za a ce kar a ci abincin da aka yi don murnar Oktoba ba, 1 ga watan Oktoba? In mutum ya yi gidansa yakan gayyaci mutane a walima, don me ba za a ce kar a ci wannan ba? Ma'ana a taƙaice Ƙur'ani ya faɗa a ci yankan Ahlul kitabi ba tare da istisna'i ba, ba tare da ya ce banda kaza ba. Ko Ubangiji bai san Kirsimeti ba ne? Ba abin da Allah bai sani ba. Da Allah bai so a ci na Kirsimeti sai ya ce wa da'amul lazina utul kitaba hillul lakum, amma banda ranar Kirsimeti. Amma Allah bai faɗa ba. Saboda haka yanzu wanda ya faɗa haka yawa Allah shi shigi. Ma'ana ya yi shigi a dokar da Ubangiji ya faɗa.
Abin da ya faru ma da akwai wata Hajiya Maryam, na san za ta ji daɗin wannan bayani, yanzu haka tana Saudi Arabia amma ta musulunta. To a cikin danginsu duk kowa Kirista ne, ita kaɗai ce Allah ya bata iko ta musulunta, ta auri wanda yake musulmi kenan. To amma Allah ya muta rufin asiri. To shi da ke cewa shin za ta iya kyautata ma 'yan uwanta?
Sosai kuwa. Qur'ani yana cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku ba ku kyautata waɗanda suke ba musulmi ba, waɗanda ba su yaƙe ku sun raba ku da gidajen ku ba saboda addini, waɗanda ba su karkashe ku ba saboda addini. Allah bai hana ku ku kyautata musu ba, ku yi musu adalci. Allah yana son masu adalci. Zamanin Annabi akwai wacce a cikin sahabbai wanda iyayenta a lokacin ba musulmi ba ne. Annabi ya ce kyautatawa iyayenki. Ai da Qur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya hukunta cewa kar abota kowa sai shi, kuma ya hukunta a kyautata iyaye guda biyu. Bai ce banda iyayen da suke ba musulmi
ba musulmi ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bima
laysa laka bihi fala tudihuma
wa sahibuhuma.